Duk wanda ke son Allah ya buɗe mai taskoki na sammai da ƙasai, ya zama taska na Ubangiji a buɗe yake, komai ya nufa zai samu fiye da yadda yake buƙata. To yau ga sirri mun taho muku da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun to muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani da sirri na wannan tasbihi. Wannan yana daga cikin tasbihi wanda duk wanda ya riƙe wannan tasbihi yana yi, to fa zai ga buɗi da alkhairai a rayuwar shi, ma damar ya riƙe wannan sirri yana yi kuma da yaƙini. Saboda wannan tasbihi tasbihi ne mai girma. Kuma yadda wannan fa'ida yake, wayannan tasbihai ne ake yi bayan asubahi, bayan asuba dai, bayan sallar asuba mutum zai riƙe wannan fa'ida yana yi, insha Allahu zai ga fatahi da buɗi a duk harkokin shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda wannan fa'ida yake shine: subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Mutum zai yi wuridin wannan da safe bayan sallar asuba kenan, amma da adadin da ya ga zai iya. Amma mafi ƙarancin adadi shine ƙafa 100. Mafi ƙarancin adadi shine ƙafa 100. Mutum zai iya samun adadi mai sirri kamar 111 ko kuma 313, jeshi kenan, ko kuma 1111. Mutum zai iya ɗaukan wayannan adadin, at least dai daga dai 111 zuwa sama mutum zai iya ɗauka. Ƙaramin adadin, kamar yadda muka faɗa, shine ƙafa 100, amma at least dai mutum ya yi 111. To bayan ya yi wuridin subuhun ƙuddusun rabbul mala'ikatu war ruh, to sai ya wuridin la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mutum ya yi wuridin wannan ma adadin da ya yi na farko. In mutum ya ɗau 111 ne, to wannan ma sai ya yi 111. In 313 ne, mutum ya yi wannan ma 313. Haka in 1000 ne da 111, nafsu yadda dai wancan haka zai yi wannan. In 4444, to haka zai yi. Bayan ya yi wuridin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to sai ya sake wuridin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi ma sai ya yi adadin da ya yi wa'yancan na baya. Ana so duk adadin da ka yi na farko shi za ka yi na biyu, shi za ka yi na uku. Wayannan Na farko shine subuhun quddusin rabbul malaikatu war ruh. Na biyu, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na uku shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To wannan ake so mutum ya riƙe. Duk mai son ya ga buɗi da fashewan arziki, Allah ya buɗe mai taskoki na alkhairai, taskokin sammai da ƙasai, to ka riƙe wannan sirri ka sha mamaki. Amma da hali mutum ya riƙe ya kai ya ce yana yin wannan wurdan ƙafa 1000, to fa dama duk wanda ya yi ƙari to shi zai ga ƙari shi ma, man jadda wajada, haka abin yake. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.